Na biyu, kai tsaye abin da korafin da masu korafi suka kawo na cewa Malam Lawan ya yi kuskure, wanda Malam Lawan ya fito ice shi wannan korafin da abin da aka faɗa ba shi ya faɗa ba, wannan ba ne, ga nasa. Automatically Mai Bushira dama yana da ra'ayin cewa wannan korafin kuskure ne, ya kuma ɗora akan cewa Malam Lawan ya gamsu da kuskurensa. Ma'ana kai tsaye automatically ko a kotu ne ai ba za ka zo da wannan abin ba, don sai an bi akwai procedural abin nan, akwai wato matattakala ta tsari wajen kafin ma a yi convicting din mutum, a ce mutum ya zama guilty. Kowane mutum yana ɗaya daga cikin right da wato damammaki da hatta wanda aka kawo ƙara a criminal matters yake da shi, shine he is presumed innocent har sai an yi proving ɗinsa guilty. To amma yanzu ba tare da an gabatar da mutum ba, an bi ka'idoji, an yanke hukunci, kai automatically tun a ranar farko ma kai ka ce ma ya yi kuskure. Wannan gaskiya ba a yi wa Malam Lawan adalci ba, ko mu ba a yi mana adalci ba, ko ba a yi mana kara ba. Abin da kuke zargin Malam Lawan da shi mujarradin zargi ne. Kai ma aka bi karatunka watakila ba abu mai nisa ba ne, ko ni aka bi karatuna ko aka bi karatun wani, watakila sai a iya zakulo wani abu wanda za a iya laƙa masa abu irin wannan, amma zai zauna ne a matsayin zargi tukunna har sai an bi ka'ida ta shari'a, sannan a tabbatar da zargi ne ko ba zargi ba ne. Sannan abu na uku shine, in dai wannan ra'ayin na shura ne, to ba mu ji an wallafa an ce shura ga ra'ayinta ba, ga rahotonta ba. To malam ya yi azarbaɓin bayyanar da ra'ayin shura, wanda yake ya yi haka kafin lokaci ya yi. To haƙiƙa mu a fahimtar mu wannan ba daidai ba ne, kuma rashin kasancewarsa daidai ya ma ci karo da waɗansu abubuwa wanda suke na doka. Kamar misali, ai akwai Administrative Code of Conduct for Government Appointees na Kano State, Administrative Code of Conduct for Government Appointees, wanda idan muka duba rule na 030 301 zuwa 030 401, akwai rule ɗin da yake cewa an officer shall not without proper authority make public or cause to be made public any information or statement relating to the business of the government or body which he belongs. Baya halatta ga officer. A nan abin da ake nufi da officer shi ne wanda yake riƙe da wata mas'uliya ta gwamnati, ba tare da cewa shi aka nada akan aka ba shi hurumi da damar yin bayani ba, ya fito da wata magana fili ko ya yada wani bayani, information ko statement relating to the business of the government, wanda abin ya shafi gwamnati, or a body to which he belongs, ko kuma ya shafi wannan ɓangaren da yake. Kamar yanzu mu muna ɗaukar kwamitin shura wani fuffuke ne na gwamnati wanda ya bullo ta jikin Religious Affairs, kuma gwamnati ta ba shi aiki. In ya gama aiki zai mayarwa da gwamnati. Baya halatta ga wani ya fito da abin da wanda gwamnati za a bawa kafin a ba gwamnatin, ko kuma an ba gwamnatin ba a ce ya halatta a watsa ba. Wannan in dai ra'ayin kwamitin shura ya faɗa, to gaskiya muna da ƙaiƙayi a cikin zuciyarmu akan cewa ya ci karo da Administrative Code of Conduct for Government Appointees na Kano State, rule number 030301 to 030401. Saboda wannan yana da implication, yana da akwai damuwa. Sannan kuma bugu da ƙari, hatta a kwamitin shuran da suke tattaɓan Malam Lawan, da ganin yanayin tsarin abin, kai ka san Allah ne ya kawo wani yanayi na sanya nutsuwa da fahimtar juna, kuma aka samu kyakkyawan jagoranci na mai girma Wazirin Kano, yasa ba cin mutunci, ba cin zarafi. Amma kai ka san kowa akwai ɓangarensa da inda ba a cikin kwamitin ba ne zai fito ma kila ya iya bayanin ɓangarensa. Saboda haka Muna kira ga babban malami akan cewa wannan ikirari da ya yi, ya mayar da shi ya zama ikirari nasa na ƙashin kansa, amma ba na shura ba. Ya bar mu mu jira shura zuwa lokacin da za ta wallafa bayaninta ko ta miƙa wa gwamnati, gwamnati ta wallafa bayaninta, ko kuma mu ga matakin da gwamnati ta ɗauka wanda ƙila zai haska mana meye ra'ayin shura. Wannan shine abu na farko. Sannan abu na biyu, a algafarta malam, wannan magana da ka faɗa, kai ka sani a cikin hatta abokanan aikinka akwai wanda ba wannan ne ra'ayinsu ba. Idan kai baka gamsu ba, su watakila sun gamsu, sai ka kakka bakin su ka ci musu albasa. Akwai ɗalibanka, akwai abokanan karatunka, akwai abokanan mutuncinka waɗanda kai ka sani, ka jarraba su, ka tabbatar da cewa ƙaunarsu da Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne wanda yake kyakkyawan zato, ko da baka ce tabbatacce ba ne ba, tunda Allah ne kaɗai ya yake hukunta abin da ke cikin zuciya. Kuma ka san ra'ayinsu ya saba wa ra'ayinka a wannan matsalar, wanda duk inda ake ciki ka san shaiɗan ya shigo cikin matsalar ya raba tunanin mutane. Don haka wajibi ne in za ka yi adalci ka jingina abin zuwa kanka. Mu kuma tsoron da muke ji shine a kowane ɓangare akwai mutanen da ba sa auna al'amura. Kai da kanka da furfurarka da matsayinka da matakinka na karatu da jagoranci a cikin al'umma, za a iya samun wani yaro ƙarami wanda ya saba wa ra'ayinka ya fito ya faɗi maganganun da duk mai son ka zai ji ba daɗi. Kuma wallahi in aka taɓa ka muna ji har a cikin zuciyarmu an taɓa ka. Saboda haka gaskiya wannan nasiha ce gare ka, ka ji tsoron Allah. Idan za ka yi magana irin wannan, kar ka bari ka zame. Ka ce ni ra'ayina a matsayina na Mai Bushira, Profesa Mai Bushira, ban gamsu ba. Amma zai yiwu baka gamsu ba, amma ƙa'idojin shura kuma ba za su dakata ra'ayinka ba. Idan kuma shurar ce da kanta ta isa zuwa ga cewa bata gamsu ba, to a bari ta kyakkyawar hanya halastacciya mu ji alabashi a matsayinmu na 'yan ƙasa, a matsayinmu na musulmai, a matsayinmu na ɗalibai da kuma wanda muke da malamai, mu kuma mu bayyana wa gwamnati reaction ɗinmu da kuma yadda muka fuskanci abin ta hanya ta shari'a wacce ta dace. Sannan ina kira ga 'yan uwa malamai da ɗaliban ilimi akan a sassauta harshe da Allah. Wannan bawan Allah Mai Bishira mutum ne mai kima da mutunci da daraja. Duk wanda ya san gwagwarmaya ta da'awa tun shekara 30 ko sama da haka, mu a iya saninmu ba musamman na baya ba, tare da su ake gwagwarmaya gwargwado abubuwa na addini da sauransu. Wannan kar ya rufe mana ido mu manta da kimarsa da darajarsa da girmansa, mu dinga faɗan maganganu da suka huce misali. Mu tsaya inda shari'a ta tsaye da mu. Munanan maganganu ba su canja yanayi ba, amma dai abin da muke so mu tabbatar shine Allah yana bayan mai gaskiya. Mu ma kuma muna cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ce wallazina idza asabahumul baghy hum yantasirun. Ba za mu zauna mu naɗa hannunmu ba a faɗi abin da yake ya saba wa ra'ayinmu, ya saba wa gaskiya, mu yi shiru. Akwai hanyoyi da shari'a ta halatta mana wanda a doka ba laifi ba ne ba, mu bi wajen bayyanar da ra'ayinmu da kuma neman haƙƙinmu. Abu na ƙarshe da zan ba da shawara ga 'yan uwa ɗaliban ilimi da sauran 'yan midiya da mutanen gari akan musamman 'yan uwa na ahli sunna waɗanda suka ji daɗi suka yi farin ciki da nasarar da Allah ya bamu, da Allah ya ba wa Malam Lawan taufiƙi wajen nutsuwa da kuma bayani. Kada mu ruɗu, mu mai da dukkan wata nasara zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki, kuma mu kame bakin mu ga baran cin zarafi. Ba Malam Lawan bai zo wajen dan ya kura kowa ba, ya zo ne dan Allah ya taimake shi yayi bayanin matsayarsa, wacce kuma ita ce matsayar mu mu ahli sunna. Kuma Allah ya taimake shi yayi. Musamman Sheikh Malam Abdullahi Uwaisu yana cikin waɗanda suke membobi, kuma ya yi maganganu. An samu wata tambaya da ya jefo Malam Lawan akan ra'ayin Imamu Ahmad ibn Hanbal da ya shiru, da kuma gyara da ya so ya yi wa Malam Lawan akan shekarun mutuwar Alamuddin Sakhawi, wanda Malam Lawan ya girmama shi ya mutunta shi, kuma ya ce a'a, wannan Alamuddin Sakhawi din ba wancan wanda yake nufi ba ne, Shamsuddin.
To wannan ne a wajena yana ƙara nuna kima da darajar Malam Abdullahi Uwaisu da kuma cewa malami ne mai bincike kuma wanda karansa ya kai tsaiko, wanda duk duniya kowa ya san da wannan. Kuma yin haka baya nufin an ƙura mutum. Kuma a fahimta ta da kuma bincike na a karatu na hadisi da sanin wafayat, na san yana cikin mutanen da suke kulawa ƙwarai da gaske a wannan ɓangare. Zaton ka ce wane wane shine wane, manya-manyan malamai marawaita ma sun yi wannan, kuma wannan bai sauke su daga darajarsu da matsayinsu ba, bal ma dai yana ƙara tabbatar da cewa alkamalu lillah. Saboda haka baya halatta ga wani yayi dariya ko ce zai ci zarafi. Kuma amsa da Allah ya ba Malam Lawan taimako ne na Allah da tawfiki, amma ba wai dan ya fi Malam Abdullahi Uwaisu ilimi ko karatu ba ko kusa. Sannan kuma mu gane cewa dan Malam Abdullahi Uwaisu ya kai kololuwa a wajen ilimi da karatu, ba shi ya nuna dole duk bambancin ra'ayi da aka samu ra'ayin da ya gano a cikin littattafai shine daidai ba. Har yanzu mu muna nan akan cewa a Malam Lawan abin da ya yi daban, ƙorafin da aka kai daban. An samu wata gaba ne da shaidan ya shiga ya nuna kamanceceniya tsakanin ƙorafin da abin da Malam Lawan ya yi. Malam Lawan kuma izo ya raba abubuwa biyu, ya mayar da wancan gefe, ya tabbatar da nasa, ya kawo dalilai akan nasa. Ba za mu yi kowa tilas ya karɓa ba, amma mun san cewa shura za ta yi mana adalci, gwamnati ma za ta yi mana adalci. Su kuma malamai Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah ya ba mu ikon sanin gaskiya da fahimtar ta da kuma tsayawa a kanta. A wannan ra'ayi ra'ayina ne da mahangata da kuma shawarata da nasiha. Ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da gwamnati ta yi abin da shi ya fi dacewa akan wannan matsala, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya tsayar da harasanmu, ya ba mu ikon ci gaba da hidimta wa al'umma a yanayi na girmama Allah da girmama Annabi sallallahu alaihi wasallama da isar da saƙon Allah da biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.